Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Jalal Arif, kashi na 7. Domin ya fi kowa sanin waye General Malik Taufik ɗin. Shi Malik da ke hakimce cikin motarsa, hannu ya miƙa wa Jalal Arif ɗin tare da faɗin, "Congrats, na taya ka murnar samun rayuwarka gaba ɗaya." Shi ma Jalal murmushin ya saki tare da faɗin, "A to ni kan ban tsaya miskilancin tsiya tamkar kai da aka aura maka taka cikon muradin kuma rainonka Ayush cikin sauƙi ba, ni bani da wannan cikakken gatan a yanzu." Ya ƙarishe maganar cikin raunin murya, sai kuma ya ce, "Ka ji daɗinka Malik, ni kuwa fa idan da a ce na tsayawa zai aura min ita, mahaifina baya doron duniya. Shi yasa na fito da ƙarfina, cike kuma da yaƙinin samun nasarar mallakar mahaɗin rayuwata kuma rainona. Gashi kuma Allah Ubangijin talikai, majiƙan bayinsa, ya mallaka min ita a matsayin matar aurena. Alhamdulillah ala kulli halin, Allah shi ne abin godiya." Shar kuma hawaye suka shiga sauko masa, cike da tsananin tausayin aminin nashi, Malik Taufik ɗin ya shiga ɗan bubbuga gefen kafaɗarsa, yana faɗin, "Dude, mene kake yi hakan ne? Ko ka manta ni ma fa da zafin nawa na dawo domin mallakar mahaɗin rayuwata, amma kuma sai wata shiryar ƙaddara ta zo ta gittawa hakan. Please ka yi haƙuri, komai ya wuce Dude." Gaba ɗaya kuma sauran abokan angon sai jikinsu ya yi sanyi, nan dai suka rankaya suka koma babban hotel ɗin da suka kama baki ɗayansu don gudanar da liyafar ɗan uwansu Jalal Arif murnar mallakar mahaɗin rayuwarsa, wanda Malik Taufik ɗin ne da kansa ya shirya masa wannan ƙwarya-ƙwaryar liyafar. Ganin irin zallar farin cikin da ke shimfiɗe a saman kyakkyawar fuskar nashi, ya sa suka shiga tsige Jalal ɗin tsaf. Shi kuwa in banda murmushi ba abun da yake faman yi, domin shi kam a yanzu ba shi da bakin magana ma. Tasbihi kawai yake yi ga Subhanahu wa ta'ala, Ubangijin al'arshi mai kowa mai komai. Nan sauran jama'a suka dinga zuwa ana gaisawa tare da yi musu fatan alkhairi. Don a ɗaurin aurensa na farko bai gayyaci kowa ba, hakan ne ma ya sa ba kowa ne ya san ya yi auren fari ba. Cikin masu yi mashi barka da sanya alkhairi kuwa har da mahaifin Fadila, wato Alhaji Jabbir Shattima. Cike da girmamawa yake wa mijin ‘yar tasa fatan alkhairi. Ai kuwa Jalal ya ji daɗin ganinsa, ganin shi ma har da nashi ‘yar tawagar ya haɗo. Idan muka koma can cikin gida kuwa, Inna Ladiyo ce tsaye a gaban ɗakin Umman Laila tana rera waƙarta, wacce ta kasance tamkar habaici ne take wa Umman Laila da ma Lailan kanta. Aure ya yi riba a haye koriyalle, auren marar asali a haye koriyalle, auren rashin gata koriyalle, auren marar ‘yanci koriyar gelle. Inna Ladiyo ce mai wannan waƙar, kuma sai da ta dubi ƙofar ɗakin Umma. Umma kuwa sarai ta san da ita take, amma ta nuna tamkar ba ta jin komai da take faɗi. Kafin kuma Hajja ta cafe tana faɗin, "Wallahi kuma auren cushe, auren da ƙyar na sha, auren sadaka, tunda babu abin da gidan mazan suka taɓa kawowa. Yo ko dangin mijin ma ba mu taɓa gani ba, wa ma ya sani ko shege ne, wa ya sani ma ko har an ɗauro. Jika na ba shege ba ne, shi kuwa yake da kyakkyawan tsatso mai kyau, kana na asali na gaban kwatance, ɗa ga marigayi Arifullahi Muhammad Mai Nasara. Na san ba za ku gaza sanin tsohon shugaban ƙasar ku ba, kana marigayi a yanzu." Suka ji wata murya mai cike da ƙaraji ta karaɗe gidan nasu. A razane Inna Ladiyo da Hajja suka juyo don ganin mai maganar. Da wata kyakkyawar dattijuwa suka ci karo. Gefe guda kuma wasu haɗaɗɗun manyan mata ne tsaitsaye daga gefenta. Alhaji Yusuf Mai Kaba kuwa, da tun farkon shigowar waɗannan mutanen da ya gama ganin ana sauke su daga cikin wasu irin manya-manya kuma haɗaɗɗun motoci ne ya yi saurin cafe zancen matar da ya ji ta kira kanta da kakar yaron da aka ɗaura wa aure da ‘yarsa. La shakka kuwa, domin ni ne kat, tun da ni aka danƙa wa sadakin ‘yata a hannuna ₦500,000 da makullin mota, kuma na ji na gani na shaida hakan. Daga bayan Alhaji Yusuf kuwa, su ma mutanen da Inna Ladiyo suka tura ne suka ce, "Ƙwarai kuwa, domin idan har ba su yarda da kai ba, mu za su yarda da mu, tun da mu ɗin 'yan aikensu ne, kuma wakilan da suka tura domin ganin yadda ɗaurin auren 'yar sadaka zai kaya, amma fa a cewar su." Cewar wani matashin da daga ganinsa ba mutunci zai yi ba. Wasu manya-manyan haɗaɗɗu kuma ƙayatattun akwatuna aka shigo da su. Shigowa da su aka yi tsakiyar gidan ana direwa, inda wasu ƙattan samari suka dinga shigowa da su suna kuma jerewa a tsakar gidan. Idan da abin da ya fi mutuwa ɗaci da zafi, To kuwa shine ganin wannan abu da su Inna Ladiyo suka yi tamkar almara, tamkar shirin fim, tamkar a rubutun littafi. Domin kyakkyawan motsi ma sun gaza. Wasu daga cikin 'yan uwan Umma ne suka yi buzut suka firfito tsakar gidan, domin dama duk irin tijarar da su Inna Ladiyo ke yi suna jin su. Masu zafin zuciyar cikinsu ne suka yi azabut za su fito, Umman ta hane su. Da farko sun ƙi jin maganarta. Sai da suka ga Umman tana hawaye, kana suka haƙura suka ƙyale su Inna Ladiyon da Hajjan ba don sun so ba. Manyan taburmin amarya da Umman ta gama siyan kayan ta tsaf suka firfito da su suka fara shimfiɗewa a tsakiyar gidan. Adda Fatsima ce ta tashi, ta fara rangaɗa wata uwar guda tare da soma zubar da ruwan maganganun da duk ta ga dama ita ma. Su kuwa Hajja Mama zama suka ƙi akan taburmin da aka shimfiɗa musu. Kafin ita ma Hajja Maman ta tashi, ta rangaɗa tata gudar, domin ta fuskanci abin da ya sa jikan nata ya buƙaci da a bar duk wata hidima sai bayan ɗaurin auren. Nan take ta gane nufinsa. Kafin ka ce mene, tuni har an cika musu gabansu da fura da nono, da kuma lafiyayyiyar Masar da aka soya domin gudanar da shagalin bikin. Sai gashi hakan ya musu rana, gefe guda kuma ga katon-katon na lemuka da ruwan roba. Bayan wasu daga cikin makwabta sun shigo ne, aka shiga ganin kaya. La ilaha illallahu, akwatina ne set huɗu, kowanne da colour nashi daban. Akwai peach colour, akwai ruwan zuma, kana akwai red colour, sai waɗanda suka fi duk sauran set ɗin haɗuwa. Wasu fitattun kuma ƙayatattun fararen set ne na gani na faɗa, na zarce sa'a. Kafin ka ce me, gidan har ya cika ya timbatse. Sai da kowa ya baiwa idanunsa abinci. Sai wajajen yamma suka ɗan sami sauƙin mutane. Yayin da su Hajja Mama suke uwar ɗakan Umma bayan an wadata gabansu da kayan abinci da kuma gashin zabin da Umma ta yi sauri ta ba da kuɗaɗe aka siyo musu. Adda Fatsima ta je nan makwabta ta yi musu gashi na musamman wanda suke fitar da wani irin daddaɗan ƙamshi. Hajja Mama da ke masifar son gashin zabbi ce, ta ciro wata dakular cinya ta kai bakinta, tare da nitsa musu haƙwaranta. A hankali ta lumshe idanunta tare da gyara zamanta. Sai kuma ta dubi jama'ar ɗakin tana faɗin, "Kai, Allah ya wa iyayen wannan yarinya albarka, domin ba dai karamci ba. Ni fa kallo ɗaya na wa mahaifiyar yarinyar nan, na ji ta kwanta min, domin da ganinta ba dai mutunci da iya karrama baƙo ba." Lalla Hafsa, wacce ta kasance ƙanwa ga Hajja Mama ce, ta dube ta da kyau tare da faɗin, "Kai, ai ke kam dama Hajja Mama, idan kin samu gashin zabbi baki da dama." Ta yi maganar murmushi kwance a saman fuskarta, domin ita ma kanta ta yaba da irin karamci da girmama baƙo irin na waɗannan bayin Allah. Haka dai suka dinga santinsu. Wani abin ma sai da Hajja Mama ta ci haɗaɗɗiyar Masar garin Bauchin Yakubu ikon Allah, wacce ta yi irin har suyar nan. Miyar kuwa ta sha uban dandakwashin naman rago. Wayyo, ku zo ku ga santi wurin Hajja Mama. Su Umma da suke falon a zazzaune ne suna jin duk irin yabon da suka ringa musu, ƙwarai su ma sun ji daɗin hakan da gaske, kafin kuma motocin da suka kawo su Hajja Mama su zo ɗaukar su. Nan dangin Umma suka dinga haɗa musu tsarabe-tsarabe irin namu na karamci. Nan aka koma da su ƙaton gidan Jalal ɗin da ke garin na Bauchi, wanda suna nan har sai an gama bikin za su tafi da amaryar bisa umarnin Hajja Mama. Ita ma can Ummin Jalal tana tare da wasu mutanen tana nata taron. Tun da su Umma suka ji su Hajja Mama suna garin nasu, kullum sai an kai musu kayan karin safe da kuma na rana da na dare. Lafiyayyun abinci ake kai musu mai rai da lafiya. Ita dai Hajja Mama ta ce kullum tana son wannan Masar tasu mai masifar daɗin nan. Ai kuwa Umman ce ma da kanta take yi mata. Haka su Umma suka shiga gudanar da bikinsu cikin kwanciyar hankali. Wai ina labarin amaryarmu ne? Tun wannan lokacin tana nan a makwabtansu, gidan su ƙawarta Rahama. Tana kwance babu lafiya tunda ta ji an ɗaura mata aure. Gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi, sai take jin tamkar ma a ce an fasa auren nata ne kawai, ko ranta ya yi sanyi. Amma gefe guda kuma tana maƙale da son sanin ainihin wane ne shi, shin waye wannan CEO ɗin na kamfanin nasu, wanda yake mata kama da wanda ta taɓa sani a cikin rayuwarta. Amma an datse mata burinta na neman sanin ainihin waye shi ta hanyar ɗaura mata aure. Tun da aka soma shirin bikin da ya kasance nata, ta tattare nata nata ta koma gidan su Rahama, don a ganin ta hakan zai fi, ita dama can ba ƙawaye gare ta ba, bare ta yi gayyata, hakan da ta yi kuwa shine mafi sauƙinta. Kullum Rahama na bata wasu abubuwan ita ma, a cewarta na gyara ne da na sanyi. Haka ma kullum Adda Fatsima tana zuwa, ta kawo mata wasu haɗaɗɗun tsumummuka masu amfani, wadda ita ce take haɗa mata su da hannuwanta, irin su tsumin ɓaure, tsumin rake, tsumin ɓaure wacce ake yin ta da ɓaure da marke da kuma malmo da dabino. Mu koma ɓangaren su Inna Ladiyo. Zuwa wannan lokaci idan hankalinsu ya yi dubu to ya tashi, Ganin irin mijin da Lailan ta aura. Hakan shine dalilin da ya ƙara rura wutar tsanarsu a gare su, inda suka bazama gurin bokaye domin a warware wannan aure. Sai dai ko ina maganar ɗaya ce, wannan aure babu abin da ya isa ya raba shi, domin kuwa wannan auren tabbatacce ne. Ruwa, iska, kai ko da za a haɗe duniyar baki ɗaya, babu mahalukin da ya isa ya raba wannan auren. Hakan ne ya ƙara fusata su Inna Ladiyo da Hajja, amma ko ina suka je maganar ɗaya ce, babu canji. Ɓangaren momin Fadila kuwa ita ma hakan take, domin haka suka fantsama bin bokaye bayan farfaɗowar Fadilan. Amma duk maganar ɗaya ce, bata canza zani ba, amma kuma ita koɗar bata ji dangane da hakan ba, domin ta sha jin irin wannan maganganun auren Fadila da kuma Jalal da aka so haɗawa a wancan lokacin. Haka manyan malamai da bokaye suka dinga faɗin wannan auren ba tabbatacce ba ne, ba mai yiwuwa ba ne, sai gashi kuma auren ya yiwu. Wannan shine dalilin da ya sa sam bata tsorata ko ta girgiza ba. Yau Litinin, wanda ya yi daidai da kwanansu 3 kenan a garin na Bauchin Yakubu, kuma yau suke shirye-shiryen tafiya kuma tare da amaryarsa. Zaune take a gaban mahaifiyar nata tana kuka, tamkar wacce aka ce mata sun rabu kenan. Inda gaba ɗaya duk jikin 'yan falon ya yi sanyi da irin kukan da Lailan take. Sanye take cikin wani ɗanyen farin leshi, wanda aka wa ɗinkin doguwar riga habbubu. Cikin son ƙarfafa wa 'yar nata gwiwa, Umma ta shiga yi mata nasiha mai matuƙar ratsa jiki. Umman ta shiga faɗin, ki haƙuri, ki haƙuri, ki haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri, me ya kai wannan daɗi? A cuce ki, ki haƙuri. Wanda kika yi haƙurin dan shi kuma yana tare da ke. In Allah yana tare da ke, yana kula da dukkan al'amuranki, yana cikin duk sha'aninki, yana kuma sane da ke a komai. Amma sam wasu matan ba sa ganewa, gani suke da an ce su yi haƙurin an cuce su ne, bayan kuma Allah ya ce dukkan masu haƙuri za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, mai ya kai wannan daɗi? Me kike so bayan wannan? Allah yana sane da wanda za su fara haƙuri su ce sun gaji, sai ya ce fasbir, ka yi haƙuri sabran jamila. Haƙuri kyakkyawa, kin ga kenan akwai haƙurin da bai kai haƙuri ba ko? In kin ce haƙurinki ya ƙare kin ɗauki mataki, to me kenan kika yi? Wahalar da kika yi a banza kenan ya tashi? Cike da rauni da kuma ƙwallar da ke ƙoƙarin sauko mata, domin wani miki ne na daga cikin zuciyarta ita ma. Ta ci gaba da faɗin miji, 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 miji ba abin wasa ba ne, abin girmamawa ne. Ki sani cewa mijinki ya fi iyayenki haƙƙi a kanki. Ba ni na faɗa ba, addinin Musulunci ne ya ce, amma da an faɗi hakan wasu za ki ga suna kumfar baki. To ba haka mata masu ilimi suke ba. Daga ranar da aka ɗaura igiyan auren wani a wuyanki, iyayenki sun sauke nauyinsu a kanki sai abin da miji ya ce. Girman da Musulunci ya ba wa miji ba kaɗan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da mace za ta lashe gyambo na ƙuraje a jikin mijinta daga kai har zuwa ƙafar mijinta, wallahi da ba ta biyar shi. Ki kallafa, sujjadar da Allah kaɗai ake yi wa, amma a ce wai da za a yi wa wani ba a ce annabi ba, ba a ce iyayenki ba, ba a ce malaminki ba, sai aka ce mijinki. Kun ga kuwa lallai ana so a nuna mana ne bayan Allah da manzonsa babu wanda ya cancanci biyayya da total devotion irin mijinki. Tuni wasu har sun fara zubar da ruwan hawaye. Gaba ɗaya jikin kowa ya kuma yin sanyi fiye da farko. Umman kanta zuwa wannan lokacin ruwan hawaye take sharɓewa, amma cikin dauriya ta san in banda mahaifiyar da ta zamar maka dole, babu wanda ya isa maka irin wannan gatan a zamanin nan da komai ya taru ya gama lalacewa. Haka ta ci gaba da faɗin uwar miji, uwar miji da ‘yan uwan mijinki, uwar miji dolenki ce, wallahi baki da yadda zaki da ita. Ta zame miki dole a rayuwa in dai kina son zama da ɗanta. Za ta zame miki ba dole ba ne idan kin shirya rabuwa da ɗanta. Dukkan namijin da kuka gani a duniya, da mahaifiyarsa da ‘yan uwansa sun sha gwagwarmayar rayuwa tare har girma. Kar ki shigo ki ringa nuna kin fi su tausayi da son ɗan uwansu, za su tsane ki sosai. Ko ya kawo miki laifinsu, ki yi ƙoƙari ki nuna masa sun fi kusa, ke babu ruwanki cikin maganar. Idan da hali ki yi ƙoƙari wurin sulhunta su tare, da nuna masa kowane hali ana samun saɓani ba wani abu ba ne. Zuwa yanzu gaba ɗaya ɗakin ya yi tsit, tamkar ruwa ya cinye su. Hajiya Mama da su Lalla Hafsa da tun fara wannan nasihar da Umman Lailan ta fara har ta akan kunnensu. Sosai Hajja Mama ta sake tabbatarwa, sai yanzu jikan nata zai yi aure mai sunan aure, ba irin auren Fadila ba 'yar tselen uwa. Da sallama Hajja Mama da Lalla Hafsa sai kanwar mahaifiyar Ummin Jalal ɗin suka shigo, wanda dama su kaɗai aka bari duk sauran sun tafi. Cikin girmama juna suka shiga gaisawa tare da ƙara yi wa juna bangajiyar biki. Laila da har zuwa wannan lokacin take sharɓar kuka ne, ya sa Anti Maryam ɗan rungumo Lailan tana ɗan tsokanarta, Tare da cewa ba fa a san mai wannan sunan da ragwanta ba, a to gara ki gyara ta kurana, kada ki ɓata mana suna. Hakan ya sa gaba ɗaya falon suka saki murmushi lokaci guda. Bayan an ba su abinci sun ci, suka fara shirye-shiryen tafiya gudun kada yamma ta yi. Inda aka ware mutum huɗu 'yan rakiyar amarya, Inna Ladiyo, Hajja, Adda Fatsima, sai kuma Babar Rahama. Ganin irin kukan rabuwar da suke da juna ne, yasa aka ce a bar Rahamar mata je. Haka suka haɗa nasu ya nasu suka fito, suna shishiga cikin motocin za su kai su filin jirgi. Amma kaf ɗinsu babu wanda ya san a jirgi za su tashi, sai iya su Hajja Maman. Nan fa kuka ya dawo sabo, domin bayan an kai ta wurin baffanta ya mata 'yar nasiharsa da bata taka kara ta karya ba, da ƙyar umman ta lallama ta bayan ta raka ta har cikin motar. Alhaji Yusuf Mai Kaba kuwa, da shi ma ya fito ganin dankara dankaran motocinsu da za su kai su ne, ya sa shi cewa wallahi sai ya raka 'yarsa har gidan aurenta. Hajja Mama ta ce ba laifi, hakan ma ai sunnar Annabi ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka motocin suka miƙe zuwa filin jirgin. Wai, zo ka ga yadda Alhaji Yusuf Mai Kaba ya yi lokacin da ya ji a jirgi za a kai 'yarsa gidan aurenta. Mamaki iya mamaki kam ya sha. Haka jirgin su ya keta sararin samaniya, sai dai mu yi wa amaryar mu fatan sauka lafiya. Haka jirgin su ya keta hazo, dab da sallar la'asar jirgin su ya sauka, inda wasu irin narkakkun motoci suka zo ɗaukar su daga gidan su Jalal. Guda 11 ne cif, inda suka sanya Lailan a motar da tafi kowace haɗuwa a cikinsu da ɗaukar hankali. Biyar suna gaba, biyar suna baya, wacce duka sauran motocin matakan tsaro ne a ciki. Babba Yusuf Mai Kaba kuwa, in ban da famar raba idanu a saman titi babu abin da yake. A haka har suka isa katuwar anguwar Guzafe a Sokoro District, Abuja. Cikin 'yan mintuna kaɗan suka iso ƙofar gidan. Nan suka danna hon a katon gate ɗin estate ɗin gidan su Jalal ɗin. Ohoho, zo ka ga idanuwan su Inna Ladiyo, ganin motocin da suke a ciki sun faka gaban katon gate ɗin estate ɗin su Jalal ɗin. Hon motocin suka shiga dannawa. Da sauri gateman ya zo ya buɗe musu gate ɗin farko na cikin estate ɗin, kafin su kuma shingida motocin saman kwaltar da ke makale a gaba ɗaya katafaren gidan. Gaban gate na biyu suka kuma danna hon, shi ma gateman ya zo ya buɗe musu. Sojojin da ke harabar wurin ne suka sara musu, tare da cire bindigansu sama. Kai wannan gida dai kam, in har ba sani kai ba, to tabbas za ka daɗe kana kiransa da Soldiers House ne. Domin irin sojojin da ke kai kawo a harabar wurin, nan suka nausa kansu cikin gate na uku. Sun yi tafiya mai nisa kafin suka isa asalin cikin gidan. Direct parking lot suka nufa suna faka motocin nasu. Gaba ɗaya jama'ar gidan baki ɗayansu suna zazzaune ne bisa wasu fararen kujeru. Suna ganin motocin sun daidaita parking nasu ne, wasu daga cikinsu suka nufi motocin. Ummi ce a kan gaba, yayin da sauran abokan zaman nata suka rufa mata baya. Daidai kuma lokacin da aka fara buɗe musu motocin. Motar da Ummin Jalal ta tabbatar a ita Lailan take, ta buɗe motar da bismillah, tare da sanya hannuwanta ta kamo na Lailan. Laila kuwa da zuwa lokacin ta ma daina kukan baki ɗaya, sai shan zuciya kawai take. Jin an kamo hannuwanta ne ya sa ta ɗago kanta don ganin waye mai taɓa tan. Da wata kyakkyawar mata ta ci karo, wanda tashi ɗaya Lailan ta ji kamar ta san fuskar ko kuma mai irin fuskar. Wani tattausan murmushi Ummin ta sakar wa Lailan. Domin kallon farko ta ji yarinyar ta masifar kwanta mata a rai. Laila kuwa kanta ta yi ƙasa da shi, domin haka nan ta ji matar ta mata ƙwarjini haɗi da jin kunyarta. Ummi kuwa da ke riƙe da hannun Lailan har yanzu, ganin ta yi ƙasa da kanta ne ya sanya ta ɗan sunkuyo da kanta cikin motar, tare da raɗa mata, ki fito da bismillah a tare da ke, kana ki fara fitowa da ƙafar dama. Kamar yadda ta buƙata ɗin hakan kuwa Lailan ta fito da addu'o'i a bakinta, ba ma iya bismillah ba. A hankali Ummin ta ɗan rungumo ta jikinta, again tana kuma sakar mata wani sabon murmushin. Babba Yusuf kuwa tun lokacin da suka shigo gate ɗin farko ya rumtse idanunsa, yana jin wasu abubuwa na masa yawo a cikin jikinsa. Bai ƙara tsinkewa da lamarin ba, sai da ya ga waɗannan ƙattin sojojin, tuni ya ji jikinsa ya harmutsa da ƙarfin bala'i. Domin gani yake shi kenan tasu ta zo ƙarshe. Su Inna Ladiyo kuwa zuwa wannan lokacin an shiga taitayi. A hankali Ummi ta zare jikinta daga na Lailan, tana kama hannunta. Da hanzari Hajiya Hafsat ta yi saurin kama ɗayan hannun Lailan, da wata kafurar harara Hajiya Turai ta raka bayansu, tana jan ƙofa a ranta. Su Adda Fatsima kuwa, Hajiya Mama ce ta zame musu jagora, suna tafiya suna ‘'yar firarsu ta ɗan sabon da ya shiga tsakankaninsu na ‘'yan kwanakin da suka yi a gari ɗaya. Kuma dama Adda Fatsiman ita ce mai kai wasu Hajja Maman abinci. Kai tsaye Ummi ɓangaren ta nufa da ita, kasancewar lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar ne, ya sa ta nufar ɓangaren ta kai tsaye, inda su Hajja Mama can suka nufa.
Zuwa wannan lokacin kan babu mai yi wa wani magana tsakanin su Hajja da Inna Ladiyo, sai wani irin tukukukin hassadar da ke cinsu. Cikin mutuntaka aka kai su Adda Fatsima masauki mai kyau, kasancewar dama ana ta kiraye-kirayen sallar la'asar ne, ya sa kai tsaye sallah suka fara gabatarwa. Kana aka shiga lode musu abinci kala-kala da iri-iri, a take aka ƙayata gabansu da dina. Wai ina labarin baffanmu? Ɗaya daga cikin soldaya na gidan Ummi tawa umarni da ya kai shi masallaci ya yi sallah. Haka cikin ɗari-ɗari ya bi bayan soldaya ɗin tamkar wani mara gaskiya. Bayan sun tabbata kowa ya kammala duk wani uzurinsa, suka faɗa musu akwai walima ƙarfe 5 na yamma. Ɓangaren amaryarmu kuwa, bayan Ummi ta zaunar da ita bakin gado, ta kawo mata meat da piatis potato irin na yaren nan, amma fa in ka ci da azabar daɗi yake, da ƙwai da nama da yalan bobo da ekiti. Kai da ganin abincin zaka ga yayi maka wani irin bambara ƙwai, amma fa ga wanda ya saba cinsa kuwa, Kuma su al'adarsu shine abincin amarya na tsawon sati guda babu sauyi, sai ɗan kayan maƙulashe kawai ake barinta ta ci. Ita ma Laila tashin farko da ta ga abin yale-yale sai da zuciyarta ya tashi, amma da ta ci sai labarin ya sha bamban. Bayan ta gama ta kora da madararta, domin shi idan an ci da madara ake korawa mai zafi, bi ma'ana madarar shanu kenan. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma share a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.